Aminiyan budurwata ita ce wacce na fara sani kafin nan na zo na san budurwata har muka fara soyayya. Aminiyanta ma ita ce silan wanda muka haɗu da ita. Na fara haɗuwa da aminiyanta kafin nan muka zo muka haɗu da ita. Ina fatan kun gane. Bayan mun haɗu da aminiyanta ne ta nuna min tana son muyi soyayya, na ce mata a'a, abokantaka kawai nake so muyi, domin kuwa hankali, natsuwa aminiyan budurwata duk tana da shi. Amma kuma ni bayan haɗuwar mu da ita na nuna mata friendship kawai nake so muyi ba tare da mun yi wani abu makamancin soyayya ba. Ta nuna min ta amince da haka, duk da zuciyanta yana muradin tayi soyayya da ni, amma haka ta haƙura ta ci gaba da abokantaka da ni. Ina kiranta bestie, tana kirana da bestie. Wata rana da za mu haɗu sai ta nuna min ai akwai ƙawarta za su zo tare. To bayan zuwanta da ƙawan nan nata ne na ga ƙawan, na ga ina son ta. Domin kuwa ƙawan nan nata akwai kyau iya kyau, ga ta fara wanke hannu ka taɓa. Da na faɗa wa bestie na cewa ina son aminiyanta, sai ta ce da ni a'a, ta nuna dai rashin jin daɗinta. Amma daga baya da na nace mata ni fa abokantaka kawai muke, baya ga bestie bestie da muke kiran junanmu, babu wani abu a tsakaninmu, don haka ga wanda zuciyana take so. Haka dai ba don tana so ba ta ɗauki namban aminiyanta ta bani. Sannan ta faɗa wa aminiyanta da cewa bestinta yana son ta. Da muka fara soyayya da aminiyan bestie ɗina, ta tambaye ni da cewa bestie na ba soyayya muke ba, na ce mata ba soyayya muke ba, ai da soyayya muke ba za ta amince har da ta bani namban ki mu zo mu fara soyayya ba. Muka fara soyayya lami lafiya ba tare da an samu matsala ba. Ina mata hidima daidai gwargwado, daidai ƙarfina, babu abin da ta nema a gurina ta rasa. Sai dai wata rana na kama ta ta je ta kwanta da wani, ma'ana ta having sex da wani. Haka ya sa raina ya ɓaci, na nuna mata sai dai mu rabu. Ta dinga bani haƙuri akan cewan tsautsayi ne, bata jima da haɗuwa da shi ba, kuma sau ɗaya suka taɓa aikata hakan. Yanzu yana neman ta, yana son su ƙara aikatawa, amma ita ta ƙi. Ta ce min akan ni ma na je na nemi wata mu kwanta, ko kuma in je in sadu da wata. Bayan na sadu da wata sai ya zama an yi one one kenan. Kowa ya taɓa saduwa da wani a relationship ɗinmu. Sai na nuna mata a'a, ni bana son haka. Sannan ma ai da ba don na ga message ɗin wannan saurayin nata akan wayanta ba, da ba zan san da cewa ga abin da ta aikata ba. Ta dinga bani haƙuri akan sai dai na bata another chance. Haka yasa dai na bata chance ɗin ba don ina so ba. Duk lokaci sai ta dinga nuna min ni ma na nemi wata mu sadu domin mu san kowa yayi cheating, in ya so in daina mata magana akan ta haɗu da wani. Tunda ba wai za ta sake haɗuwa da shi ba ne, ni dai ina jin ta ne. Sai wata rana ta kau da shawara, to me zai sa ba zan je in sadu da bestie na ba? In ya so tunda bestie na ne sannan aminiyanta ne, babu komai, an yi an wuce gurin. Sai na ce mata a'a, ni ba zan iya ba. Ni bestie ina son ta ne don hankalinta, ba wai don soyayya ba. Sannan bestie kawai muka tsaya, babu wani abu makamancin soyayya. Ta nace da hakan har ta kira bestie nata ta faɗa mata. Ta ce min ai ta san da cewan bestie na tana so na, shi yasa ma ta kawo da cewan in je in sadu da bestie nata, in ya so sai mu rabu bayan na sadu da ita. Na nuna mata ai wannan cin amana ne, sannan ma abin da bai kamata ba ne. Tunda tun farko ta nuna min tana so na, na ce mata a'a, abokantaka kawai za mu yi, don haka yanzu ban ga abin da zai sa in je in sadu da ita ba. Ta dai nace, sai na ce mata to shikenan. Ta yi wa bestie nata magana, bestie ta ce a'a, ita ba za ta iya ba, amma still budurwa na ta nace akan sai dai mu yi hakan ɗin. Wata rana mun haɗu mun yanke hukuncin ga yanda za mu yi, ga yanda za mu yi. Sai muka tafi, sai ta ce da ni idan na sadu da bestie nata na sanar mata, in ya so sai mu zo mu abun nan, mu dawo relationship ɗinmu. Na ce mata ba damuwa. Ta tafi ta bar ni tare da bestie na. Bayan ta tafi ta bar ni ne muka zauna ni da bestie na muka yi hira yanda ya kamata. Tunda muka fara wannan bestie bestie ba mu taɓa zama mun yi hira tare da ita yanda muka yi yau ba. Na fahimce ta sosai, ita ma ta fahimce ni. Bayan mun rabu, budurwana ita dai a tunaninta mun je mun having sex ne kamar yadda ta buƙata. Ta san da cewa kuma babu abin da muka yi ba. Sai dai bayan komawa na gida na zauna na yi tunani, na yi nazari, na ga da cewa bestie nan nawa ita ce ma ta fi dacewa ta zama budurwana kuma ta zama uwar ‘ya'yana. Domin kuwa budurwana babu wani abin da za ta iya offering daga kyan fuska sai kyawun jiki. Baya ga haka ba ta da hali mai kyau, bestie na kuwa ga natsuwa, ga hankali, ga ta ba ta shigan abin da bai shafe ta ba. Haka ya sa kuwa na kai tambaya gidan su bestie na aka nema min aurenta.
Yanzun nan budurwata tana damuna akan cewa sai dai na dawo mu ci gaba da soyayya. Ita kuwa bata san da cewa yanzu mun fara soyayya da bestie har za mu yi aure ba. Sannan na riga da na sanarwa bestie na da duk wani abun da budurwana ta ce a kanta. Ta ce kawai in sadu da ita ne na rabu da ita. Don haka yanzu dukanmu mun share nambanta, ba ma kula harkanta. Yanzu tana yawo da ni a gari akan cewa na ci amananta. Bayan na gama saninta ƴa mace, na gama komai, na yi banza da ita. Na using ɗinta, na yi dumping ɗinta, na koma zan je in auri ƙawarta. Sannan kuma ta san da cewan a dalilin wannan ƙawantan na waye ta, sannan ita ta bani dama na je na sadu da wannan bestin nata. Bayan na gama saduwa da ita, na yada ta kaman kwandon shara. In ya so na dawo mu ci gaba da soyayya, which hakan ɗin bai kamata ba. Don Allah don Annabi, shin ina da laifi akan abin da na yi? Ko kuma in yi abin da ta ce in koma gare ta? Amma ni dai yanzu zuciya na bestie na take so, domin na gane bestie na mai hankali ne, sannan mace ce ta ƙwarai.
Please subscribe to my channel.
Don Allah ku bani shawara.